Amincin Allah da rahmarsa su tabbata ga ma'abota kallon tashar Zafafa Biyar TV. Asma'u yar mama sunana, ɗauke da wannan shiri naku. A yau mun zo muku da sabon littafinmu na hazika kuma fasihiyar marubuciyar nan Hafsat Rano a cikin littafinta mai suna Ruhi Ɗaya. Da jin wannan suna na san mai sauraro ya san akwai abubuwa da dama wanda zai so ji a ciki. Ba sai na cika ka da magana ba, ka biyo ni. Farawa wani irin sarawa kansa yayi, ya riƙe shi gam kamar zai rabe biyu. Ji kawai yake yana murƙuƙusu a tsakiyar makeken gadonsa. Tsawon shekara guda kenan yana fama da wannan matsanancin ciwon kan daren duniya. Wasu irin rikitattun mafarkai yake yi masu cike da wani irin siffofi a rayuwa. A zahiri kansa yake gani a cikin rayuwar mafarkin, amma sai dai a cikin wata irin kama da ba zai iya fatalta ta ba. Gaba ɗaya rayuwarsa tsawon shekara ɗayan nan yana yin ta ne cikin wani irin yanayi. Babban tashin hankalinsa yadda kaso 70% na halayya da ɗabi'unsa suka canza. Hakan ba ƙaramin shafar aikinsa yake yi ba a matsayinsa na babba kuma ƙwararren likitan masu fama da matsalar disorder. Bayan wani ɗan lokaci ciwon kan ya lafa, a natse ya miƙe ya jawo bedside slippers ɗinsa ya nufi toilet. Alola ya ɗaura ya fito ya tada sallah yana mai roƙon Allah ya kawo masa mafita a cikin lamarinsa. Duk abin nan da ke faruwa, matarsa Sima na falo tana kallo abinta. A rayuwarta babu abin da take ba wa muhimmanci sama da kallon American series, sai kuma zuwa shopping. Sai ta kusan kwana zaune tana kallo, sai wazajen asuba sannan take samu ta kwanta. Duk ranar da ta yi wannan kallon, wuni take yi tana bacci ba tare da ta tashi ba, sai ta ji yunwa sosai take tashi. A natse yake taka matattakalan benen, idanunsa sanye cikin medicated glass. Kallo ɗaya Sima ta yi masa ta san ba shi da walwala, zaman jiran saukowarsa dama take. Da ɗan mamaki yake kallonta, bai yi wani tunanin zai ganta ba, saboda ba kasafai take tashi a irin wannan lokacin ba, sai in har tana da wata buƙatar. "Morning dear," ta gaishe shi tana ɗaga masa hannu. Kallo ɗaya yi mata ya ɗauke kansa bayan ya maida mata da ɗaga hannun shi ma, inda sabo ta saba da halinsa, don haka ko a kwalar rigarta. Sai ma saurin ƙarasawa ta yi gaban dining table tana ƙoƙarin ja masa kujera. Kallon breakfast ɗin yayi yana jan ɗan ƙaramin tsaki. Kullum aikin kenan, babu wani abin karyawa na ƙayatarwa sai coffee, tea, slice bread, sai kuma wani lokacin chips, shi ma ba kullum ba. Ransa a ɓace yake, ya kuma fara gajiya da iskancinta, duk da yau ya samu ta tashi har ta sama masa abin da zai ci. Amma hakan bai faranta masa ba. Ya riga ya san lallai akwai abin da take so a wajensa. Tsaki ya kuma ja yana juya spoon ɗin a cikin tea ɗin ya kasa sha. Ruwan tea ne kawai, babu wani ɗan kayan ƙanshi da zai sa ka ji kana son ka sha. Ita dai Sima ko a jikinta, jira take kawai ya gama. "I'm done," ya faɗa yana tura cup ɗin tare da ɗaukan briefcase ɗinsa. "Dear, kuɗi nake so, zan yi shopping," ta faɗa kai tsaye. Kallon ta yayi, duk da dama bai yi mamaki ba, ya san abin da ya zaunar da ita kenan. "Please dear," ta haɗa hannayenta waje guda. "Zan duba in gani," ya furta yana yin gaba. Cike da jin haushi ta shiga magana ƙasa-ƙasa. Banza yi kamar bai ji ta bai ci gaba da ƙoƙarin fita. Da sauri ta haye saman kamar kububuwa, tana jin wani baƙin ciki da haushin ɓata lokacin barcinta da ta yi. Ta zo ta yi ta zaman jiran shi. Babu maganar rakiya balle sai ka dawo. Girgiza kai kawai yayi ya fice. Ko da ya je ofis, damuwar tasa sai ta ƙara yawa. Abubuwan da yake gani a mafarki ne suke neman kawo masa ziyara a ido biyu. "Me yake faruwa da ni ne?" ya furta a hankali. Jawad da ke gefensa ya kalle sa a natse ya ce, "Dakta, kana da damuwa, kuma dai kai ne kullum mai ba wa mutane shawara na su cire damuwa a ransa. Then why you?" "Haka ne Jawad, sai dai ni kaina ban san yadda zan fassara damuwata ba. Ina ganin zan siya ticket na je na ga Ammi, probably jibi haka. Abubuwan sun fara bani tsoro." "Hakan yayi, Allah ya kawo maka sauƙi." "Amin," ya amsa yana jinjina kansa da kujera. Rugar Malam Lado. "Malam, yarinyar nan fa jikin nan nata ƙara matsawa yake yi. Kana ganin irin surutan da take gari, kowa ya dada idonsa a kanmu. Wasu ma cewa suke wai asirin da marigayiya ta yi ne yake komawa kanta." "Haba inna, bai kamata ki dinga tsayawa kina sauraron irin waɗannan maganganu ba. Wanda ya riga ya mutu bai kamata a dinga yin zance mara daɗi a kansa ba. Ni dai abin da na sani kawai lalura ce Allah ya ɗora mata, kuma da yadda Allah za ta samu sauƙi." "Shikenan malam, na daina faɗa insha Allahu. Allah ya baki lafiya yar nan." "Amin," malam ya amsa yana juya rubutun da ya karɓo mata a wajen malam. Bayan ta sha rubutun ne bacci ya ɗauke ta. Hamdala inna ta yi ta gyara mata kwanciya, sannan ta tofe ta da addu'o'i. Cikin dare Sadiya ta fara ihu. A firgice malam ya tashi ya fito, shi da Lawan da ke ɗakin zaure. Yau salon irin nata ya sauya salo daga na firgice, babu abin da take ambata sai za su tafi da ita. Inna da malam suka taimaka mata. Kuka inna take yi, hannunta damƙe cikin na Sadiya. A hankali ta fara sauke ajiyar zuciya, alamun ta koma bacci. Sai a sannan hankalin kowa ya kwanta. Da safe ta fito kamar babu abin da ya same ta. Kujerar ya tsugunna ta jawo kusa da inna ta zauna. "Ina kwana inna?"
Lafiya lau Sadiya ye, ya jikin naki? Ɗan jim ta yi kafin ta ce, da sauƙi. Shiru suka yi, kowa da abin da yake sakawa a ransa, kafin Sadiya ta nisa ta ce, "Inna, wai menene matsalata? A haka zan ci gaba da zama da wannan lalurar?" Cikin tausayawa inna ta kalle ta, jikinta ta jawo ta, ta riƙe ta gam tana shafa bayanta. Kowane bawa da kike gani akwai kalar jarabawarsa, ke dai taki kalar kenan. Ina dai tunanin shawarar yayin kilawan za mu bi kawai mu kai ki asibiti in zai koma. Ajiyar zuciya ta sauke cikin gamsuwa da magana zuwa asibitin kafin ta miƙe ta ɗauko kunu da ɗumaman tuwo ta yi bismillah ta wuce. Rugal Malam Lado ruga ce da ke ƙarƙashin ƙauyen Galkere da ke ƙaramar hukumar Takai ta jihar Kano. Mutanen ƙauyen suna da wata ɗabi'a ta muguntar kai, inda zaka ga a junansu suna wa kansu baƙin ciki, ga su da mugun tsubbace-tsubbace, sun yi ƙaurin suna wajen tsafi. A hankali a hankali musulunci ya fara tasiri a ƙauyen na Galkere, duk da kasancewar akwai waɗanda ba su fasa waccan mummunar ɗabi'ar tasu ba, amma an samu sauƙi sosai inda masu yi su ma suka koma yi a ɓoye. Gidan Lado Habu shine gida babba da ya zama matattarar tsubbu da sihiri. Amfani da aljanu kuwa ba komai ba ne a wajensu. Su huɗu ne 'ya'yan Lado Habu, duk maza ne. Hakan ya ba su damar koyon duk wata ɗabi'a ta iyayen nasu. Daga ƙarshe ma har suka so fin sa mahaifin nasu, saboda shi a lokacin girma ya kama shi. Babu wanda baya shakkar su huɗun nan kaf a rugar. Ba sa shakkar kowa, kuma duk wanda ya shiga gonarsu to fa za su iya shafe babinsu har abada. Akwai wani lokacin da wani bako a rugar yayi gigin kula ɗaya daga cikin matansu, duk a tunaninsa budurwa ce, ai kuwa ba ƙara jin labarinsa ba tun daga lokacin. Barna dai babu irin wadda ba sa yi a rugar, kowa ya zuba musu ido ana shakkar a yi musu magana. Bayan shuɗewar wasu lokuta sai mutanen garin suka fara ƙarfi sosai a musulunci, aka dinga fito na fito da su har Allah ya ba wa 'yan rugar galaba a kansu. Aka kore su daga garin, ba a sani ba ashe an bar baya da ƙura. Ɗaya daga cikinsu ya bar 'yarsa tana aure a garin. Wannan shine silar halin da Halimatu Sadiya take ciki. A gajiye ya dawo lukis. Tun daga ƙofa ya fara cike bakin takalminsa sau ciki, farar safa ce kal saye a kafarsa. Haka ya taka ya haye sama, shiru saman babu motsi ko alamar akwai mutum a gidan. Darit ɗakinsa ya zarce ya fara zara kayan jikinsa, sai da ya watso ruwa ya saka ash jallabiya sannan ya sauko zuwa ƙasa. A falon ƙasa ya tarar da Sima tare da ƙawarta Blessing. Har yanzu fushin da take da shi ne kwance a fuskarta. Washe baki Blessing ta yi tana gaishe shi. Ba yabo ba fallasa ya amsa yana neman wajen zama. Ganin haka yasa ta miƙe tana cewa Sima, "To Sima, sai an jima." Ta fice tana satar kallon ɓangaren sa. Bayan ta raka ta ta dawo ta kwashe kayan da suka shigo da shi mai ɗauke da tambarin Unique Shopping Mall. Ta gefen ido ya bi ta da kallo da ledojin hannunta. Taɓa baki yayi a hankali ya furta, "In kin ajiye kayan ki dawo nan." Kamar ba za ta amsa ba, haka ta yi kafin ta ce to. A ɗan zafafe ita lallai ya mata laifi. Girgiza kansa kawai yayi ya shiga laluban lambar aminsa. Washe gari bai samu ya tashi da wuri ba saboda raba daren da suka yi suna rigima da Sima akan ya hana ta kuɗin zuwa shopping. Da ya ga dai rigimar tata ba ta ƙara bace, kawai sai ya sauko ya batta. Ko da ya je asibitin ma dabaru kawai yake, nauyi ne dankara a kirjinsa, ya rasa yadda zai yi da rayuwarsa. Kwakwalwarsa dankare take da abubuwa masu yawan gaske. Ba shi da zaɓi illa ya nufi garin Kano gobe-gobe, ko da kuwa hakan na nufin wani abu. Yana dawowa ya shiga haɗa 'yar ƙaramar trolley ɗinsa. A haka Sima ta iske shi, mamaki ƙarar a fuskarta. "Yanar kana haɗa jaka?" ta tambaya tana kallon sa ido cikin ido. "Kano ta yi kira, zan je na duba su Ammi. Kwana biyu bana jin daɗin jikina. Amma saboda baki damu da sanin halin da nake ciki ba, babu abin da kika ce ko kika nuna damuwa a kai," ya faɗa ransa a ɗan ɓaci. "To ai gani nai inda sabo, na saba da yanayin nan naka mutum ka au haka ne ma?" Ya katse ta da mamaki. "Shikenan, tunda haka kika ce, ba ni waje na wuce, an kira sallah." Gefenta ya raba ya wuce. Yana jiyo ta ta ce, "Mutum sai mitar bala'i." Girgiza kansa yayi ya fice, ransa na masa suya. Washe gari da duku-duku ya yi wa garin Kano tsinke, darar gidansa ya nufa da ke Kundila Housing Estate. Kayan jikinsa ya cire, ya rage daga shi sai farar singlet da boxer a jikinsa, ya faɗa gado, bacci ya yi awon gaba da shi. A ɓangaren su Sadiya, abubuwa sun ci gaba da garawa. Wani zuwan Kamalu ne ya sanar musu yadda suka yi da yaya Rabi'u akan kawo Sadiya ga likita ya duba kwakwalwarta. Wannan shawara suka yi amfani da ita suka saka rana don zuwa garin na Kaduna. Su Sadiya ba su da duhun kai duba da yanayinsa a ƙauyen, babban gida ne gidan kakannin nata. Akwai manyan 'ya'yan malam da suke zaune a garin Kaduna, Jigawa, Kano da kuma Katsina. Dukkaninsu suna da rufin asirinsu daidai gwargwado kuma sun waye da karatun boko da kasuwanci. Baban wan Siyaye Tukur shine ya fara fita Kano yana karatunsa a Sa'adatu Rimi har ya samu ya gama yana ɗan neman kuɗinsa. A hankali rayuwarsa soma canzawa lokacin da ya haɗu da wani uban gida a kasuwar Singa. Ba ɓata lokaci ya koma makaranta inda ya HND ɗinsa. Ganin fa'idar karatun yasa ya jawo sauran ƙannansa uku su ma suka shiga harkar.
Allah ya sa musu albarka. Yanzu dukkaninsu sun zama magidanta, kowanne ya ajiye iyali, sai ɗan autansu Kamalu da ke karatunsa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Lokacin komawar Kamalu ta yi, suka ɗunguma har malam suka bi shi garin Kaduna gidan Yayi Rabi'u. Kwanansu 2 malam ya koma aka bar Inna da Sadiya wanda za a kai ta asibiti ranar Litinin. Ranar da suka je asibiti aka yi gwaje-gwaje aka bata magani, sannan suka tura su zuwa babban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano inda za a yi masu wasu test. Sati ɗaya suka ƙara a kai suka ɗunguma suka yo Kano. Kasancewar Yayi Tukur dama a nan gidansa yake, dalilin dama da yasa suka bi Kamalu Kaduna don Yayi Tukur ɗin baya gari, ya je duba wasu shaguna da yake son buɗewa a Gawon da ke Katsina. Sai wajajen azahar sannan Ahmad ya farka, rabon da ya yi irin wannan baccin a Lagos ya manta. Sai a sannan ya lura da yadda gidan ya yi kura, bai wani ɓata lokaci ba ya shirya cikin ƙananan kaya wanda suka fito da zahirin kyansa na kanurin asali. A ƙafa ya fito ya tari abin hawa zuwa gidansu, kasancewar motarsa da yake amfani da ita yanzu tana gidan amminsa. Tun da ya shigo layin, samarin anguwar ke ɗaga masa hannu har ya isa ƙofar gida. Ajiyar zuciya ya sauke tare da jin wace irin natsuwa ta zo masa. Cikin takunsa mai kama da na namijin duniya ya tura gate ɗin. Da Bangis ya fara cin karo, mamaki ne cimfiɗa a fuskarsa. "Yaya, saukar yaushe?" ya tambaya yana dariya. Hannu ya miƙa masa suka yi musabaha kafin ya ce, "Yau na shigo da safe Bangis, mun same ku lafiya?" "Lafiya lau Yaya Ahmad, ina Anti Sima?" Ya tambaya bayan sun jera cikin gidan hannayensa sarƙe da juna. A falon ma kowa sai da ya nuna mamaki ganinsa. Murmushi kawai yake, hannunsa zuba cikin aljihunsa, ya ƙarasa gaban Ammin da ke zaune a ƙasa. Tankwashe ƙafarsa ya yi cikin matuƙar girmamawa ya ce, "Barka da gida Ammi, mun same ku lafiya?" "Alhamdulillahi, kowa lafiya. Dan shegantaka shine muka yi waya jiya baka sanar da ni zuwan naka ba." Shafa sajensa ya shiga yana murmushi. "Surprise visit kenan in ji Bature Ammi. Ka ji da shi, yanzu ina ita mai ɗakin naka, tana lafiya dai ko? Dan ban gan ku tare ba." "Lafiya lau, a can na baro ta saboda makaranta, amma tana gaishe ku," ya faɗa yana juya kansa wajen Shukura da ke jera masa abinci da ruwa a gabansa. Tuni ya naɗe hannu bayan ya wanke shi cikin wata 'yar roba ya shiga cin tuwon shinkafar miyar taushe. Sai da ya ci yayi nak sannan ya shiga ba wa Ammi labarin aiki da Lagos. Har aka kira sallar la'asar suna hira bayan ya ba wa Bangis makullin gidansa ya je ya gyara masa. "Ammi, magana nake son mi," ya sanar da ita bayan ya dawo daga sallar la'asar. Ɗan jim kaɗan ta yi kafin ta miƙe ta shiga ɗakinta, yana ganin haka ya bi bayanta don ya san abin da take nufi kenan. A gefen gado ya zauna tana fuskantarsa. Ƙasan ƙafafuwanta ya samu ya zauna yana tanƙwashe ƙafarsa. Ɗabi'arsa ce tun yana yaro inda yana gaban Ammi ko abbansa. "Lafiya dai ko?" Ta tambaya bayan shiru na wasu 'yan daƙiƙu. "Ba lafiya ba Ammi, matsala ce da ni gagaruma. Ba ni da kwanciyar hankali musamman a 'yan kwanakin nan, ina buƙatar taimako Ammi." "Subhanallah, wace irin matsala ce da kai haka?" To me kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan kashi na farko, sai ku biyo mu a cikin kashi na biyu don jin ya za ta kaya.